In za ki gyara, ki gyara. Masu goya miki baya akan wannan wa'azin barnan, in za su gyara, su gyara. Karuwanci da sunan wa'azi ba za mu yarda da shi ba. Fasikanci da sunan wa'azi ba za mu yarda da shi ba. Fakewa da sai da kayan mata da koya wa 'ya'yanmu fasikanci a TikTok, a gidajen TV, wannan ba za mu yarda da shi ba. Yawa, ba laifi ba ne ki tara mata 'yan uwanki waɗanda ba su da wayewa akan zamantakewa na aure, ki koya musu. Nana Aisha ta yaye ɗalibai tsakanin maza da mata, Allah kaɗai ya san mene, ya san yawan su. Amma ki gaya mana, ki gaya mun inda aka kawo a tarjama guda ɗaya cikin ɗaliban Nana Aisha wanda Nana Aisha take koya mata kwanciyar aure a cikin su. Ki kawo. Kaf matan da suka yi karatu gaban Nana Aisha cikin magabata, maza da mata, ki faɗi wanda Nana Aisha ta koya masa yadda ake kwanciyar aure, ga yadda zai je yi. Ki faɗa. Saboda jahilci mutanen mu sun zama tamkar dabbobi. Wai tana fakewa da cewa wai ai a ƙasar Hausa aure na mutuwa, ba a iya kwanciyar aure ba, ba a iya kaza ba. A ƙasar Hausa aure na mutuwa, rashin iya kwanciyar aure ne ke kashe auren mazaje a ƙasar Hausa ko? Iya zaman aure ya kare kawai a kwanciyar aure ne? A iya nan tunanin ke tsaya ke? Iya zaman aure a kwanciyar aure kawai ya kare? Wannan dabbanci ne, wannan dabbanci ne, wannan tubasanci ne, wannan makarimul muru'a ne a ɓangaren addini. Wannan ku ce ba za a gaya muku ba, wallahi ba ku isa ba, ba ku isa ba wallahi. Saboda haka irin wannan fasikan matan da sunan malanta, ya kamata ku san matsayin su, ya kamata ku san matsayin su. In da ki gyara kawai ki gyara, in ba za ki gyara ba to yanzu aka fara jin mu da ke, shine kawai. Yawa, wannan shine kawai gaskiyar magana. Abu na biyu, bayan irin mummunan wa'azin da take yi, akwai tafiya wani gari, tafiya garuruwa. Shin wannan tafiye-tafiye da kike yi, waye umurce ki da yin sa? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce baya halatta wa mace musulma ta yi tafiya illa ma'aha zi maharamin, sai tana tare da muharraminta. Tafiye-tafiyen da kike, kina tafiya da mijinki ne? Kina tafiya da yarki ce? Babban yarki? A ganki a Katsina, a ganki a Maiduguri, wai kin je wa'azi. Waye ake ki? Shin babu maza ne masu wa'azi a garin? Shin Nana Aisha ta yi yawon wa'azi ne irin yadda kike yi? Shin waliman da kike ce kin je waliman mata, shin waliman mata addini ne? Bid'a ne fa. Waliman mata bid'a ne, ba addini ba ne. Waye ya ce Nana Aisha an yi walima ne? Ta hada walima a aurenta? Mace ne take hada walima? Akwai walima mata ne a shari'a? Na Zainab binta Khuzaima ta yi walima? Nana Khadija ta yi waliman aure ne? Nana Fatima ta yi waliman aure ne? Shin akwai walima mata a musulunci? To bid'a ne, walima mata bid'a ne. Kuma bata kuɗi ne a banza, baka da lada idan kai. Saboda haka in kaga yarinyanka abin nan, matar da daka bar amarya tana ce ba ni kuɗin walima, kar ka zatan ka ba da ka samu lada ne. A bid'a ne, bai da asali. Yawa. So wannan waliman da kike zuwa, ki je bid'a, ba yi da bambanci da yawon maulidi. Waliman da kike zuwa ba shi da shi, bid'a ne. Kuma bayan kin je ki yada alfasha, ki yada batsala a wajen, ki yada batsala. A kwanakin baya akwai wani wa'azi da ta je ta yi a Maiduguri. A wannan wa'azin take ba da labarin shirka da tsafi da aka yi ma wata amarya. Don Allah, a yadda tsafe-tsafe ya waita da shirkance-shirkance yake da malaman tsubbu suka yawaita a cikin ina, a cikin garin Maiduguri. Ya kamata malami mai wa'azi ya je irin wannan magana? Ya kamata? Wai ya kamata? Ke fa wa'azinki ba fa magance abin kike yi ba, a ke ishara kike akan a koma kan abin. Shi yasa zargi mai girma akan aiki kike wa Yahudawa. Yawa, aiki kike wa Yahudawa. Waye malaminki? Waye malamarki ta addini wacce ta karantar da ke, ta yadda da karatunki? Malamankin ma bata gama yadda da cewa kin nuna akan karatun ba, kika fince a jikinta. Su waye malamanki da suka koyar da ke addini? Kawai dan kin iya turanci Za ki ɗauki littafin Islamic studies ki karanta da Turanci ki fahimta? A tsammanin ki.